Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 16. To kai haƙuri kaji. Ta faɗa tana kwantar da kanta a ƙirjinsa sai da ta tabbatar ta kore mishi fishin har ya yarda da turo mishi nan so ɗin. Ta saba jakarta ta yi gaba. Ta yi park ɗin da fatan ta yi ido huɗu da gaɗin da ya hargitsa mata lissafi. Can ta hango Asama an ci uban ado da kwalliya sai sheƙi ake. Ta iso gare ta tare da yin shewa. Hey, my friend. Rahila da ke kusa da Asama ta dubi Salma tana auno mata harara. Asama, ina cikin damuwa wallahi. Asama ta dube ta. Ke ko me damuwar ki ƙawata? Ba ki mamakin gani na a park ɗinku ba? Ban yi mamaki ba. Don na san ke ba haja kika zo bazawa ba. Saboda na san kina da kwarjinin da duk namijin da ya ganki kuka ido huɗu to ƙarya ta ƙare. Ke dai bari Asama. Na zo jiya park ɗin nan inda na samu labarin ba kya jin daɗi. Ina shirin wucewa wurin tsohon Najadu sai ga Yusuf ɗinki ya zo da wani gaye wanda ya yi gaba da imani na har ya kwana-kwana ina ta mafarkin shi. Don haka na zo ki bani shawara Asama, ya za a yi? Asama ta ce, Kika ce tare da Yusuf suka zo? Eh, ta ba ta amsa. Ta ce, ayya Jabir ne. Ai sun zo wurina jiya. Salma ta ce, kika ce Jabir sunan shi? Ta ce, sosai. Sai dai ƙawata ina tausaya miki. In dai Jabir ne, ba na zaton zai karɓi tayin ƙaunarki. Asama kenan. Kin manta da ni ɗin mace ce wadda ko Iblis yana tsoron kaidina? Abu ya zo da sauƙi tunda ma abokin Yusuf ne. Wata mota ta faka a gabansu aka danno musu hon. Asama ta dubi mai motar ya ɗago mata hannu. Ta isa gare shi ya nuno mata Salma. Ta nufo Salmar. Kin ga Asama, salame shi don Allah ya ƙara gaba. Ta ce, a'a karki ya haka ƙawata. Kowa ya samu dama to fa ya dama, kar ya yi saken da zai ga sakiya. Ya fito daga motar ya iso gabanta, yana murmushi ya ce, da girman kujerar ki beauty, na gani ina so ne ya za a yi. Ta yi far da ido, ina fa da tsada, za ka iya siya? Zan iya siya mana. Ai da ganin fuskarki za ki yi imani, ko da a ce ba ni da kuɗin da zaki da ya gaza da kika faɗa. Baka san fuska daban da zuciya da ba? Haka ne, sai dai aikin fuska yana tare da na zuciya. Ayya baka canka daidai ba, domin ko mugun hali yana disashe kyawun fuska, har ma da jiki ga baki ɗaya. Kai kanka ka san macen da kenan kyawun fuskarta ba kyawun halinta ba ne. Ya zuba mata ido. Shi kanshi ya san abin da ta faɗa shine daidai kuma shine zahirin gaskiya. To amma me yasa ya san ta sani kuma ta take sanin da ta yi? Ya san shirin da cewa, to na yarda, yanzu nawa ne farashin, in ji ko zan iya. 200,000 ne. Da sauri ya dube ta, ta yi murmushi. Shi yasa na faɗa maka ina da tsada. Amma ga wata mai sauƙin farashi na. Ta nuna mishi Rahila da ke takaicin yadda Salmar take ɗauke hankalin maza. Ita kuwa 5,000 ma sai ka ɗauka. Wani abu ya ciki zuciyar Rahila. Jin irin yarfan da ta yi mata, ya ce, ayya, ba ta yi min ba, saboda ba na son mace mai saka Laila ya ido, saboda ban sani ba ko ba ta gani. Gaba ɗaya aka ɗauki shewa, hehehe. Tas, kai da idonta ba makauniya ba ce, cewar Salma. Tamkar Rahila ta ɗora hannu aka ta kurma ihu, mai taiwa Salmar ne? Da ta zaɓi muzanta mata, lallai babu ko shakka sai ta ɗauki mataki, wallahi sai ta rama. Ba ta san yadda suka ƙare ba da mai motar, sai ta ji gaba ɗaya fak ɗin ya ishe ta. Sai dai ta ɗau ta daure har Allah ya kawo mata kwastoma, ta shiga motar shi suka yi gaba. Amma fa cikin ta shaƙi da baƙin cikin Salma da wanda ta ɗunguma mata. Wannan kenan. Ranar Juma'a da yamma, Jabir ya iso gida ya sami kyakkyawar tarba daga Hindu. Inda Haidar ya rarrafo yana gwarancin shi, wanda a zahiri murnar ganin daɗin shi yake. Jabir ya sure shi yana tallawa sama yana tafewa, sai bangal dariya yake. Yaro na ya kake? Har yanzu baka fara takawa ba? Gaskiya Haidar kai nauyin kafa. Karfin Mimi ta iso ta iske ka a zaune fa. Baka tafiya. Haidar ya so mai mishi gwaranci. Watan shi 10 inda Hindu na da ciki har na wata 5.
Ta so a ce sai da ta shekara da haihuwar Haidar kafin ta samu wani cikin. Sai da shi uban tafiyar ya ce ko duk shekara za ta haihu, shi yana maraba. Don haka ta zuba mishi ido kawai. Ci gaba da neman taimakon Ubangiji. Ta shirya mishi abinci bayan ya fito daga wanka yana rungume da Haidar, yayin da Hindin ke kwance a doguwar kujera. Ta dube shi yana ta wasa da Haidar. Yawwa Jabir, na manta wallahi shekaran jiya na yi wani mugun mafarki. Wai kana tsaye tsakiyar wasu mata sai kallon ka suke yi, har wata ta zo ta ce tana son ka. Shi ne hankali na ya tashi na ce idan ka zo zan bi ka kawai mu koma Legas ɗin da zama saboda shaiɗanun matan nan na zamani. Gaban shi ya bada das, baya ko shakka. Park ɗin da Yusuf ya ja shi ne, Allah ya gwada mata a mafarki. Wanda shi kanshi sai da ta faɗo mishi a rai. Har ya hango abin da za ta yi idan ta gan shi a tsakiyar matan da ba su da maraba da tsirara. Ya yi murmushi ya ce, "To sai aka ce miki mafarki gaskiya ne? Don kin kawo a ranki ne kawai, kin san abin da kika kawo a ranka, da shi kake mafarki. Ni ma zan so a ce kuna kusa da ni, ina kallon ku, amma insha Allahu zan san abin yi." Ta ce, "Wallahi hankali na ya tashi sosai. Kai aini na san mata mai kishi na babu ita. Ko dan na yi wa mata zara ne wurin samun mijin da babu irin shi. Oho." Ya yi murmushi tare da shimfiɗar da Haidar da ya yi barci, ya iso inda take yana shafa cikinta. Yaya Mimina, motsi nawa ta yi yau? Ta faɗo jikin shi ya rungume ta. Wannan Mimi Allah da ya kawo ta lafiya. Ya amsa da amin, daga nan aka shiga birnin masoya. Ranar Lahadi ya yi shirin wucewa Legas, ta raka shi wurin motar shi yana ɗauke da Haidar suna sallama. Har ya shiga ta sunkuya. Yauwa, dama ina son ka bani izinin zuwa gida, ina so ko baba baya nan in tsaya ya dawo don in bashi haƙuri, saboda duk sanda zan je gida bana samun shi. Tun da lamarin nan ya faru, ba ma haɗuwa. Ko na ce zan zauna in jira shi sai ya dawo, sai Hajiya ta ce kar in tsaya wai har yanzu bai huce ba. To shine na nemi shawarar Siyaya Makiyu, su duka shine suka ce in zo gida in ma baya nan to in jira shi ya zo gara in bashi haƙurin ya daina fushi da ni. To amma kai ya ka gani? Ya yi shiru kafin ya dube ta. Ki je din tunda Siyaya Makiyu sun ce haka. Amma dai na so a ce an ɗan ƙara ɗaukar lokaci don ya huce tukun. Amma ki ji Allah ya huci zuciyar shi. Ta amsa a sanye suka yi sallama inda Haidar yake ta kukan sai ya bi Jabir ɗin. Ta yi mishi wanka suka shirya suka nufi gidansu, gabanta na sarawa. Hajiya ta tarbe su ta ɗauki Haidar. Mai gida ban ganka da cefane ba, ka taho mini hannu na dukan cinya. Ya soma yi mata gwaranci. Suna tsaka da gaisawa, yayi Makiyu ya iso ya sanar da Hajiya duk yadda suka yi akan Hindun da babansu. To Allah ya wuci zuciyar shi, amma dai nake ganin da kun bar shi zuwa gaba. A Hajiya, rai da rayuwa ake ji, babu wanda ya san gobe sai Allah, ko ga shi baban ko ga Hindun. Idan ɗayansu ya mutu alhalin shi yana fushi da ita, ai kin ga da matsala. Eh to kuma fa da hakan, haka ne. Allah shi kyauta, Mukiyu ya ce. To ni bari in je zan dawo lokacin da zai dawo. Ƙarfe 8 ya dawo, inda Haidar yake goye a bayan Hajiyar. Ya dubi yaron kyawun shi ya fusge shi, har ya miƙa hannu ta sako mishi da shi. Har zuwa wannan lokacin bai taɓa ganin abin da Hindun ta haifa ba. Ya dai san ta haihu, shi yasa bai san fuskar Haidar ɗin ba. Ya rungume shi yana jin ƙaunar yaron tana shigar shi. Ya zuba mishi ido yana sauraron gwarancin shi. Ina kika sami yaro ne? Gabanta ya sara saboda tsoron sanar da shi ɗan Hindu ne. Sai ta ce, Dobe shi da kyau ka gani da waye yi maka kama. Ya sake zuba wa Haidar ido, inda ya ga kamar shi ɗaya sak da Hindu. Sai ya yi maza ya tsoke fuska. Kar da ya wajen Hindu ne. A tsorace ta bashi amsa. Eh shi ne. Da sauri ya dire Haidar ɗin jikin shi na ciri ya ce. Ya dubi Hajiyar da wata fuska da bata san shi da ita ba. Me ya kawo Hindu gidana? Koko duk yana cikin raina hankalin da ta yi min ne. Ka yi haƙuri don Allah Alhaji, Hindu ta zo ne don ta baka haƙuri saboda ta damu da furucinka a kanta. Dakata da Allah. Ya katse hanzarin Hajiyar. Ta damu da furucina ta kasa yin abin da nake saka ta yi? To maza ki faɗa mata ta fita ta bar min gidana. Ki kuma sake jaddada mata babu ni babu ita ko hanyar da na bi ta bi ta kalla. Ban yafe mata ba. Idan ko ba haka ba, to zan yi mata abin da bata yi zato ba ko a mafarki. Ta shigo fuskarta da ruwan hawaye saboda ta ji kafa abin da yake faɗa.
Ta zube a gaban shi tare da riƙe kafafun shi tana kuka mai sauti.
Ka gafarce ni baba, dan Allah dan Annabi ka yafe min. Kuskure na yi maka, wallahi ba zan sake ba dan.
Ya sa kafa ya ƙwallo da ita. Sake min ƙafafu don ubanki. Kina da damar da zaki sake fiye da abin da kika yi. Don haka tashi maza ki fice min daga gida. Matuƙar kina son in yafe miki, sai kin rabu da wannan ɗan iskan yaron. Tunda kin zaɓe shi a kaina ko? Sai kin rabu da shi tukuna zan iya yafe miki. To ki je, na barki da shi kafin ya naɗa miki tambarin shi na ɗa namijin. Ranar da zaki yi nadamar fifita shi a kaina. Ranar da zaki tabbatar da karin maganar da Hausawa suke yi na faɗin shi ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne da zani ɗaya.
Ka yi haƙuri baba, dan Allah ka yi mini duk hukuncin da ya cancanci ka, ka yi mini matuƙar zai saka ka huce ka daina fushi da ni. Amma na roƙe ka dan san annabika da annabi, dan Allah kada ka raba ni da Jabir, ina son shi.
Wannan kalmar ita ta idda tunzar Alhaji Aliyu har bai san sa'ad da ya kuma sa kafa ya yi ƙwallo da ita ba. Bugunta yake sosai kafin ya bita da duka tamkar zai fika ta gushewa. Hajiya ta ja gefe amma fa zuciyarta a kuntace. Sai dai ganin da ta yi dukan ba na lafiya ba ne ya sa ta iso don ceton ran 'yarta. A inda ta ga Hindin idanuwanta sun juye ta zube a ƙasa ta daina motsi. Hajiya ta fasa kuka tare da tallabo Hindin tana girgiza ta. Kafin ta ankara da jinin da ke ta fita daga kafar Hindin. Yaya Mikiyu ya shigo da sauri saboda jin kukan mahaifiyarsu, inda ya iske Hindin a mace babu rai tare da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimake ni Makiyu kar ta mutu.
Cewar Hajiya. Makiyu ya ɗauko ta yi nufin ficewa da ita zuwa asibiti. Baban ya daka mishi tsawa, ajiye ta Makiyu. Na fi buƙatan ganin gawar Hindu akan rayuwarta. Makiyu ya maida ita ya ajiye kafin ya soma bashi haƙuri. Babu, dan girman Allah ka bari a ceci rayuwarta. Za ta yi duk abin da kake so. Bai jira cewar shi ba, ya suri Hindin da ke makwabtaka da lahira. Ya yi gaba abin shi, yayin da Hajiya ta yi nufin bin bayansa. Alhajin ya ce, matuƙar kika bi su, to ki san inda dare ya yi miki. Dan zan iya yafe aurenki kamar yadda na yafe Hindun a rayuwata. Jiki a sanye ta dawo ta ɗauki Haidar da ke ta sala kuka. Jinan, ya ce da ita. Ta dawo. Wannan yaron ki bawa Zaidu shi, ya kai wa uwar uban shi don ban lamunci zaman shi a gidana ba. Ta amsa da to. Haka Zaidu ya fice Haidar yana tsala kuka. Ya kai wa Hajja. Ya kuma sanar da Hajjar Hindu ce ba ta da lafiya. A can asibiti kuma jini ya balle wa Hindu, inda likitocin suka rufe a kanta, sai dai duk yadda suka ɗauki lamarin ya zarta iyawarsu. Bisa tilas likitan ya nemi ganawa da yaya Makiyu, ya ce, mijinta ne kai? A'a, yayanta ne ni. Ya ba shi amsa. To a gaskiya ƙanwarka ta samu matsala a mahaifarta, don haka za ka saka hannu a yi mata aiki saboda ceto rayuwarsu ita da abin da ke cikinta, wanda bai wuce wata 5 ba. In ya so sai a saka shi a cikin kwalba har zuwa lokacin da zai isa haihuwa. Mikiyu ya dafe kanshi yana tasbihi. Da sauri ya kira Hajiya ya sanar da ita abin da yake faruwa.
To Makiyu, yi sauri ka saka hannu don Allah a yi mata aiki, Allah ya tokari kafaɗinta.
Ta faɗa cikin karaya. Washe gari Makiyu ya rattaba hannu. Aka shiga da Hindu ɗakin tiyata. Cikin nasara aka ciro mata jaririyarta, ya mace, ‘'yar mai tsitsiya, aka saka ta cikin kwalba. Makiyu ya kira Jabir ya sanar da shi halin da ake ciki akan rashin lafiyar Hindu, inda ya ɓoye mishi sanadin saboda yana ganin sirrin su ne na family. Can da yamma sai ga Jabir ya iso hankalin shi a tashe. Fuskar Hindu kurum ya duba, inda ya ga kwanciyar yatsu da ma wasu tabbai alamar duka. A take ya gane abin da ya faru, wato dukan ta baban yayi, saboda shi har ya yi mata sanadi. Hawaye ya ziraro mishi, ya riƙo hannuwanta wanda ake ƙara mata jini. Suka tsira juna ido, kowanne idon shirik da ruwan hawaye. Me sanadin haka Hindu? Waye miki wannan ɗanyen aikin? Muryar ta babu ƙarfi a sanye ta labarta mishi tun farko har kawo yau da ta buɗe ido ta ganta a dan asibiti. Ki haƙuri Hindu, ni na ja miki da kika rabo ni. Da a ce zan iya da na yi abin da baba yake so. To sai dai ba zan iya ba, ina duba halarcinki a gare ni Hindu. Duk rintsi duk ya ina tare da ke, matuƙar zan mai da halarci da kika yi mini alheri ba shari ba. Ya miƙe, bari in je in likita ya nuna mini baby. Ya fita, likitan ya kai shi inda baby take cikin kwalba. Ya zuba mata ido. Allah sarki Mimi, ke kuma haka Ubangiji ya tsaro rayuwarki a cikin ƙarasa watannin cikin haihuwarki. Hawaye ya kawo mishi ya shafi kwalbar da jinjirar take ciki. Allah ya albarkaci rayuwarki. Da haka ya dawo wurin Hindu inda ya tarar da Suhaila Matar Makiyu inda ke jinyarta. Bai yi niyyar komawa bakin aiki ba, matuƙar Hindu na gadon asibiti, amma Makiyu ya rarrashe shi, ya nuna mashi babu komai, Hindun ma ai ta ji sauƙi. Da haka ya koma Legas, sai dai kullum wayar shi na tafi hanyar zuwa lokacin da aka sallami Hindu. Da mugun albishirin mahaifarta ta samu matsala, sai sa'a ta gaske za ta kuma sake ɗaukar ciki. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, kai hatta danginta ba su ji daɗin wannan albishir ba, amma don kar su haifar mata da wata damuwar, sai suka ƙarfafa mata da ta yi haƙuri, ƙaddara kenan. Na baka kwana da ita ba, za ka tashi da ita. Allah ya albarkaci abubuwan da ta samu. Hajiya ta tausaya mata inda ta rarrashe ta da kalamai masu sanyi. Daga ƙarshe ta ce Makiyu ya wuce da ita gidan shi har zuwa lokacin da za ta warware. Sai ya zama duk juma'ar da zai zo daga Legas a gidan yaya Makiyu yake sauka don tsaya wurin rushin shi Hindu, wanda likita ya ba hutun wata 6 kafin ta soma aiki da ɗawainiyar yau da kullum. Sai dai a inda gizo yake sakar shine Jabir mutum ne mai matuƙar son matar shi a kusa da shi. Sai dai ya za a yi da ƙaddara. Don haka ya ɗaura ɗamarar kame kanshi kamar yadda Anti Babatu mai canji ta faɗa akan kowa ya kame kanshi, maza da mata. A nan gidan Makiyu yake ƙara hutun shi tare da Haidar da ke kukan momi. Don haka yake bar mata kuɗi masu yawa akan ta yi duk abin da ya taso. Da haka suka yi sallama ya ɗauki hanyar Legas. Wannan kenan.
Ah, wai da gaske kike Salma? Amma ko wallahi kin fado ƙasa babu nauyi. Ke da kike da manyan mutane masu ƙaunar ki, kama daga 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko har ma da masu rawani. Amma wai ke kin nace wa wanda bai aje wata tsiya ba, bare sunan shi ya zaga duniya har a san da shi da zaman shi? Wai shin bara ma in tambaye ki, wace irin zuma ce a cikin aure da har kike kwaɗayin kilasa ta? Ina ce babu abin da ke cikin aure face wahala. Koko ciki da haihuwa kike sha'awa, koko a datse ki a gida in za ki fita sai kin nemi izini shine yake burge ki. Baki dabara ba gaskiya. Ni na ma rena wayanki wallahi. To ki farka daga mugun mafarkin da kike yi yake saƙa miki wannan baƙar saƙar da baƙin zare. In ma ban da rashin tsinkaye, Salma, ina ke ina yin aure yanzu? Kar ki manta a yanzu idan miliyan 1 kike so kina da mai baki ita, mintuna 30 ta yi yawa. To me naki na shiga sharin da baki da shanu? Koko kina nufin auren mage da wuri zaki yi, kina da aure kina leke-leke. To na ma rintsa ido ban ga kyan makanta ba. Don haka dawo nutsuwarki tun baki yi tsalle ɗaya kin faɗa rijiya ba. Ko kin yi wa kanki wankin mugun ƙulli da ba zai taɓa kyaukyautuwa ba.
Ga mamakinta sai ta ga idon Salma na hawaye.
A yau na shiga uku ne a sama. Salma, me ya kawo hawaye a idonki? Ba dai magana ta ce ta ɓata miki rai ba. Ko ɗaya a sama. Ba maganar ki bace ta sa ni kuka ba. Illa yadda nake jin zuciyata na azalzala ta tana ƙara assasa min son mutumin nan da na yi wa kallo ɗaya tak. Ni kaina ina mamaki a sama da samun kaina da na yi a cikin wannan halin da nake ji a yanzu. Ban taɓa ke da ɗauka ba. Ya ɗauke ni ɗaukar da ba zan iya kwatanta kaina ba. Don haka ne na yanke shawarar zan aure shi.
Asama ta dube ta.
Ta yaya za ki aure shi? Ta kowace hanya.
Ta faɗa idanta a cikin na Asma.
Ina ji a jikina zai zo da kanshi ya same ni, ba wai sai na kai kaina gare shi ba. A'a, zai iske ni da kanshi.
Asama ta yi galau da baki tana kallon Salma.
Allah mai iko, wai na kwance ya faɗi har ya karye wuya. Ina jin dai, Salmar maganan nan ce da Hausawa ke cewa idan tururuwa ta so lalacewa sai ta yi fuka-fukai ta tashi sama, shine zai tabbata a ranki. In ba haka ba, dan Allah macen da ke karɓar ribar bariki irinki yaushe za ta bar bariki ta koma gefe ɗaya wai ita aure? Ni tun da nake ma ban taɓa ganin karuwar da ta samu nasibinki ba. Ki duba ki gani dai, idan kika zo park ɗin nan babu wata mace sai ke, babu wadda za a fara ɗauka sai ke, to me zai dame ki?
Salma ta dube ta.
Kin manta wani abu guda ɗaya a sama. Duk yadda bariki ta karɓe ki, ko kike shanawa, to wata rana za ki koma abin tausayi. Yau ina sai zafi-zafi, ina su mai ado kamar ɗawisu. Kin manta mutuwar wulaƙanci da ake a bariki? Ina ce a kan idonki mai zamani ta mutu. Sai da ta soma wari kafin a san ta mutu. Ko babu komai, cutar da ke yawo a duniyar bariki A yau ta isar mutum ya yi karatun ta nutsu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 16. Sai ku biyo mu a kashi na 17 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da kaci. Jarida Online TV.